Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Saleh ke fatan kun wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta sake buɗe mashigar Erez zuwa arewacin Gaza domin ba da damar shigar da ƙarin kayan agaji. Wakilin Amurka na musamman a Sudan ya ce akwai buƙatar ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar su shiga tattaunawar zaman lafiyar da ke gudana a Saudiyya. A Najeriya, bayan cikar wani wa'adi da ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasar ta bawa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, a yanzu ta lashe takobin ɗaukar mataki.
Mun ba mu shugaban ƙasa wa'adi na wata 3 akan duk wasu naɗe-naɗen da za a yi ko ɗaukan ma'aikata ya zama an ba da kashi 5% zuwa ga masu buƙata na musamman, amma ba mu je komi daga gare shi ba.
Har wa yau a Najeriya, yayin da nan gaba a wannan watan ne za a soma jigilar maniyata aikin hajjin bana daga Najeriya zuwa Saudiya, kowane shiri wasu daga cikin jihohin ƙasar suka yi.
Idan yanzu nan magana gada ake yi aka ce mu hito da alhazanmu, in dai akwai awa 7 masu kyau, in Allah ya da alhazanmu za su hito. Mun shirya bi iznillahi ta'ala.
To za ku ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Magajin garin New York Eric Adams ya zargi 'yan fim na ƙasashen waje da cusawa matasa tsatsauran ra'ayi a Amurka bayan da tashe-tashen hankula suka ɓarke kan zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a harabar jami'o'in jihar biyu. Ya ce 'yan sanda a birnin New York sun gudanar da wani gagarumin aiki na kawar da masu zanga-zangar da suka mamaye wani ɓangare na jami'ar Columbia. Suna zargin 'yan ƙasashen waje da rura wutar kyamar Yahudawa. Tashe-tashen hankula a cikin dare a harabar jami'ar California inda masu zanga-zangar goyon bayan Isra'ila suka kai hari kan masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa. Zanga-zangar neman tsagaita wuta a Gaza dai na ci gaba da bazuwa a Amurka, inda yanzu haka ake gudanar da ita a jami'o'i sama da 30. Isra'ila ta sake buɗe mashigar Erez zuwa arewacin Gaza domin ba da damar shigar da ƙarin kayayyakin agaji cikin yankunan da ke fuskantar barazanar yunwa. Hukumomin agaji na ƙasa da ƙasa sun daɗe suna kiran a ɗauki matakin. Kuma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ke ziyara a Isra'ilar, ya kira ga gwamnatin Netanyahu da ta ba da damar shigar da ƙarin kayayyakin agaji.
Given the immense need in Gaza, it needs to be accelerated, it needs to be sustained.
Ya ce la'akari da tsananin buƙatar da ake da ita a Gaza, dole ne a ƙara yawan kayayyakin jin ƙan da ake shigarwa a kuma ɗore a haka. A wani labarin kuma, ƙasar Jordan ta ce wasu 'yan kama wuri zaunar Isra'ila sun kai wa motocin ta biyu hari a kan hanyar su ta zuwa Gaza, amma dai sun ci gaba da tafiya har zuwa can. Wakilin Amurka na musamman a Sudan ya ce akwai buƙatar ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan shiga cikin tattaunawar zaman lafiyar da ake shirin yi a ƙasar Saudiyya. Tom Perriello ya ce wasu ƙasashen yankin sun yi ta angiza yaƙin, inda ya buƙace su da su yi amfani da tasirinsu wajen ganin sojojin Sudan da dakarun RSF sun sasanta. Da yake jawabi ga kwamitin hulɗa da ƙasashen waje na Amurka, Mr. Perriello ya sake yin kira ga RSF da kada ta kai hari kan Al-Fashir.
There's a lot of benefit to everybody from having a stable.
Ya ce akwai gagarumar riba ga kowa da kowa a kasancewar Sudan a matsayin ƙasa mai zaman lafiya bisa turbar dimokuraɗiyya da kuma damawa da kowa da kowa, la'akari da cewa yawancin 'yan ƙasar masu ƙarancin shekaru ne. A ranar Larabar da ta gabata ne dai aka sami rahotannin tashin hankali a gefen Alfashir. To muna kawo muku labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi Allah wadai da ɗaure wata mai rajin kare haƙƙin mata da wata kotun yaƙi da ta'addanci ta yi a ƙasar Saudiyya. An bayyana cewa an yankewa Manahil Al-Otaibi hukuncin ɗaurin shekaru 11 a gidan yari a watan Janairu, a wani zaman sirri da kotun ta yi akan zargin da ake mata na sanya suturar da bata kamata ba da kuma irin ra'ayoyin da take bayyanawa a intanet. Matar mai suna Al-Otaibi ta ƙi sanya abaya, kuma ta yi kiran a kawo ƙarshen tsarin tilastawa mata amfani da namiji a matsayin jagora ko mai sanya ido. Ƙungiyar Amnesty International ta ce lamarin ya fallasa abin da ta kira halin matsin da mata ke ciki a Saudiya a baya-bayan nan.
Alƙalman gwamnatin Japan sun nuna cewa ƙasar na da gidaje kusan miliyan 4 da aka yi watsi da su yayin da raguwar yawan jama'a ke rage buƙatar gidajen. Gidaje da dama dai na nan babu kowa a cikinsu tun bayan mutuwar tsofaffin da ke zaune a ciki. Akwai ma gidaje da dama da yanzu haka suka lalace, ciki kuwa har da na magada, saboda rashin buƙatar su. Yanzu haka gidajen Alƙalman gwamnatin Japan sun nuna cewa ƙasar na da gidaje kusan miliyan 4 da aka yi watsi da su yayin da raguwar yawan jama'a ke rage buƙatar gidajen. Gidaje da dama dai na nan babu kowa a cikinsu tun bayan mutuwar tsofaffin da ke zaune a ciki. Akwai ma gidaje da dama da yanzu haka suka lalace, ciki kuwa har da na magada, saboda rashin buƙatar su. Yanzu haka gidajen da babu kowa a cikinsu a Japan yawansu ya kai miliyan 9. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni, inda za mu fara da Sudan. Rikici na ci gaba da karuwa a ciki da wajen birnin Alfashar, wanda shine birnin da ya rage ƙarƙashin ikon dakarun gwamnatin Sudan, kamar yadda mazauna yankin suka shaidawa BBC. Dakarun rundunar karta kwana ta RSF na ci gaba da mamaye sassan birnin, abin da ya sa ƙungiyoyin bayar da agaji da ƙasashen yamma ke gargaɗin cewa ana fuskantar wahala wajen shigar da kayayyakin jin ƙai. Ga fassarar rahoton wakilin BBC na gabashin Afirka, Kalkidan Yibeltal.
Ƙungiyoyin bayar da agaji da mazauna Alfashar sun ce ana fuskantar mamayar dakarun sojan RSF waɗanda suka mamaye dukkan hanyoyin shiga da fita na birnin. Rahotanni na cewa an jiyo ƙarar harbe-harbe a daren Talata da Laraba a yankin, wanda ke cinkushe da ɗaruruwan 'yan gudun hijira da suka tsere daga ƙauyuka da garuruwan da ke ƙarƙashin yankin Darfur da a yanzu haka ake ƙarƙashin ikon dakarun na RSF. An dai jima ana zargin 'yan tawayen Larabawa da rundunar sojojin kai ɗaukin gaggawa na RSF ɗin da alhaki na aikata munanan laifuka da suka haɗa da kisan fararen hula da kuma aikata lalata. Ko da yake sau da dama sun sha musanta waɗannan zarge-zarge, hukumomin bayar da agaji na ta gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci ƙalubalen shigar da kayan agajin jinƙai a yankin sakamakon barkewar sabon rikici da ke ci gaba da bazuwa.
To a gaida Zubairu Ahmad da fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal. To yanzu kuma sai mu je Najeriya, inda a ranar 15 ga wannan watan na Mayu ne, wato nan da makonni 2 daidai kenan, za a soma jigilar maniyyata aikin hajjin bana daga Najeriya. Hukumar aikin hajji ta ƙasar wadda ta sanar da hakan ta ce maniyyata 51,477 ne suka kammala biyan kuɗaɗensu ta hannunta zuwa ranar da aka rufe rijistar maniyyatan. Jihar Kebbi na ɗaya daga cikin jihohin da maniyyatansu za su fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki a ranar, tare da na babban birnin tarayya da kuma wasu jihohi. Akan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tambayi shugaban hukumar alhazan jihar ta Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu Musa Yaro, akan ko sun shirya wa tashin maniyyatansa a wannan rana.
Ina baka tabbaci, idan yanzu nan magana gada ake yi aka ce mu hito da alhazanmu, in dai akwai awa 7 masu kyau, in Allah ya da alhazanmu za su hito. Saboda dalili shine jirgin mu na farko alhazai ne wanda an makusanta ga birnin jiha. Muna kuma mun yi tsari na flight mu daga jirgi na farko har jirgi na ƙarshe, mun hidda jadawalin mu, kuma kowa ya san jirgin da yake ciki insha Allah akai. Mun shirya bi iznillahi ta'ala. Menene shiri? Biza, tanadin masaukai na alhazai, guzurin alhazai, a ba su uniform nasu, mun ba su uniform ɗinsu, mun ba su jikunoninsu. Muna da guzuri aƙalla insha Allah ba mu rasa guzuri na jirgi huɗu wanda yake yana ƙasa, kuma muna da bizar da ka iya ɗauka wa'annan alhazai. Abin da ke ba mu matsala inda aka hito baya shine harka filin jirgi. Shi ma mai girma gwamnan mu ya ba da dama kuma an gina wannan wato rumbun aji mai wanda jirage ka sha, kuma an ƙare shi. Shi ma kai ne yana cikin abubuwan da an nasarori waɗanda muka ƙara samu.
Kamar ina maganar biza, wato izinin shiga ƙasar Saudiya, wanda ga alama an ce na da ƙalubale. Me ya faru haka har ku kuka samu wannan takardar ta biza gaban wasu jihohi?
Ya danganta da kowa yadda yake yin tsarin shi. Akwai tsare-tsare wanda ita hukumar da ke kula da aikin hajji da umara ta ƙasar Saudi Arabia, wani jadawali da suke hisuwa wanda duk duniya suna hitar mashi. So Allah ya sa muna da sirrin yadda suke yin wannan abin. Don haka kamin nan hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta ba mu dama a fara wannan abin, mun san za a zo nan. Don haka mu kamin a zo mun fara. Ko da aka ce mun yi, mun rige mun yi nisa cikin wannan abin.
Kwanakin baya, bayan da aka rufe an sake buɗewa, an ƙara kuɗin kujera. Wasu jihohi sun ce sun ma samu ƙarin mahajjata, wasu kuma watakila ba a samu ba. A yaya ne yake a Kebbi?
Ina iya tuna mun yi magana da kai, kuma kai kanka in kana iya tuna na gaya ma cewa idan dai an bamu dama, ƙarin da za mu samu na alhazai suna da yawa. To bayan an buɗe an ba da dama ga mahajjata, duk mai iya biya ya biya ₦8,250,000. Na tabbatar da muna da kwatankwacin alhazan da ke jirgi ɗaya har da ƙari sun ƙara biyan kuɗi.
Kamar nawa kenan?
Yawan adadin alhazai?
Waɗanda suka ƙara biya.
Wayanda suka ƙara wajen mutum 400 da wajen kusan 70 da wani abu.
Yanzu kenan menene jimillar adadin mahajjata ko kuma maniyyatan aikin hajji daga jihar Kebbi a bana?
Abinda muke da shi, Alhaji, 3,889. Sannan akwai waɗanda alhazan da suka biya ta hannun hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, wato Hajj Savings Scheme, wanda suka biya a bankuna. Su kuma muna da mutum tara. So in ka haɗa kaga ina ganin za su baka 3,590, ina ganin da takwas kenan.
Ku ne na nawa kenan?
Mu an na uku in Allah ya yarda a duka Najeriya insha Allah na yawan alhazai.
Bayan wace jiha da wace jiha?
Bayan Kaduna da Sokoto.
Shugaban hukumar jin daɗin alhazan jihar Kebbi a Najeriya kenan, Alhaji Faruku Aliyu Musa Yaro. To har yanzu dai muna Najeriya ne, amma wannan karin kan batun da ya shafi masu buƙata ta musamman. Inda ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasar ta ce dole ne, wato dole kanwar naki za ta tilasta mata bin wasu matakai da suka dace, waɗanda suka hada da nufa kotu da kuma zanga-zangar lumana kan gwamnatin tarayyar ƙasar. Hakan dai na zuwa ne sakamakon karewar wa'adin da ta ɗeba wa gwamnatin ƙasar na ƙarshen watan jiya na filin Amurka na musamman a Sudan ya ce akwai buƙatar ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar su shiga tattaunawar zaman lafiyar da ke gudana a Saudiya. A Najeriya, bayan cikar wani wa'adi da ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasar ta bawa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, a yanzu ta lashe takobin ɗaukar mataki.
Mun ba mu shugaban ƙasa wa'adi na wata 3 akan duk wasu naɗe-naɗen da za a yi ko ɗaukan ma'aikata ya zama an ba da kashi 5% zuwa ga masu buƙata na musamman, amma ba mu je komi daga gare shi ba.
Har wa yau a Najeriya, yayin da nan gaba a wannan watan ne za a soma jigilar maniyata aikin hajjin bana daga Najeriya zuwa Saudiya, kowane shiri wasu daga cikin jihohin ƙasar suka yi.
Idan yanzu nan magana gada ake yi aka ce mu hito da alhazanmu, in dai akwai awa 7 masu kyau, in Allah ya da alhazanmu za su hito. Mun shirya bi iznillahi ta'ala.
To za ku ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Magajin garin New York Eric Adams ya zargi 'yan fim na ƙasashen waje da cusawa matasa tsatsauran ra'ayi a Amurka bayan da tashe-tashen hankula suka ɓarke kan zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a harabar jami'o'in jihar biyu. Ya ce 'yan sanda a birnin New York sun gudanar da wani gagarumin aiki na kawar da masu zanga-zangar da suka mamaye wani ɓangare na jami'ar Columbia. Suna zargin 'yan ƙasashen waje da rura wutar kyamar Yahudawa. Tashe-tashen hankula a cikin dare a harabar jami'ar California, inda masu zanga-zangar goyon bayan Isra'ila suka kai hari kan masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa. Zanga-zangar neman tsagaita wuta a Gaza dai na ci gaba da bazuwa a Amurka, inda yanzu haka ake gudanar da ita a jami'o'i sama da 30. Isra'ila ta sake buɗe mashigar Erez zuwa arewacin Gaza domin ba da damar shigar da ƙarin kayayyakin agaji cikin yankunan da ke fuskantar barazanar yunwa. Hukumomin agaji na ƙasa da ƙasa sun daɗe suna kiran a ɗauki matakin. Kuma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ke ziyara a Isra'ilar, ya kira ga gwamnatin Netanyahu da ta ba da damar shigar da ƙarin kayayyakin agaji.
Given the immense need in Gaza, it needs to be accelerated, it needs to be sustained.
Ya ce la'akari da tsananin buƙatar da ake da ita a Gaza, dole ne a ƙara yawan kayayyakin jin ƙan da ake shigarwa a kuma ɗore a haka. A wani labarin kuma, ƙasar Jordan ta ce wasu 'yan kama wuri zaunar Isra'ila sun kai wa motocinta biyu hari a kan hanyar su ta zuwa Gaza, amma dai sun ci gaba da tafiya har zuwa can. Wakilin Amurka na musamman a Sudan ya ce akwai buƙatar ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan shiga cikin tattaunawar zaman lafiyar da ake shirin yi a ƙasar Saudiya. Tom Perriello ya ce wasu ƙasashen yankin sun yi ta angiza yaƙin, inda ya buƙace su da su yi amfani da tasirinsu wajen ganin sojojin Sudan da dakarun RSF sun sasanta.
Da yake jawabi ga kwamitin hulɗa da ƙasashen waje na Amurka, Mr. Perriello ya sake yin kira ga RSF da kada ta kai hari kan Alfashir.
There's a lot of benefit to everybody from having a stable
Ya ce akwai gagarumar riba ga kowa da kowa a kasancewar Sudan a matsayin ƙasa mai zaman lafiya bisa turbar dimokuraɗiyya da kuma damawa da kowa da kowa, la'akari da cewa yawancin 'yan ƙasar masu ƙarancin shekaru ne. A ranar Larabar da ta gabata ne dai aka sami rahotannin tashin hankali a gefen Alfashir. To muna kawo muku labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi Allah wadai da ɗaure wata mai rajin kare haƙƙin mata da wata kotun yaƙi da ta'addanci ta yi a ƙasar Saudiyya. An bayyana cewa an yankewa Manahil Al-Otaibi hukuncin ɗaurin shekaru 11 a gidan yari a watan Janairu, a wani zaman sirri da kotun ta yi akan zargin da ake mata na sanya suturar da bata kamata ba da kuma irin ra'ayoyin da take bayyanawa a intanet. Matar mai suna Al-Otaibi ta ƙi sanya abaya, kuma ta yi kiran a kawo ƙarshen tsarin tilastawa mata amfani da namiji a matsayin jagora ko mai sanya ido. Ƙungiyar Amnesty International ta ce lamarin ya fallasa abin da ta kira halin matsin da mata ke ciki a Saudiya a baya-bayan nan. Alƙalman gwamnatin Japan sun nuna cewa ƙasar na da gidaje kusan miliyan 4 da aka yi watsi da su yayin da raguwar yawan jama'a ke rage buƙatar gidajen. Gidaje da dama dai na nan babu kowa a cikinsu tun bayan mutuwar tsofaffin da ke zaune a ciki. Akwai ma gidaje da dama da yanzu haka suka lalace, ciki kuwa har da na magada, saboda rashin buƙatar su. Yanzu haka gidajen Alƙalman gwamnatin Japan sun nuna cewa ƙasar na da gidaje kusan miliyan 4 da aka yi watsi da su yayin da raguwar yawan jama'a ke rage buƙatar gidajen. Gidaje da dama dai na nan babu kowa a cikinsu tun bayan mutuwar tsofaffin da ke zaune a ciki. Akwai ma gidaje da dama da yanzu haka suka lalace, ciki kuwa har da na magada, saboda rashin buƙatar su. Yanzu haka gidajen da babu kowa a cikinsu a Japan yawansu ya kai miliyan 9. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni inda za mu fara da Sudan. Rikici na ci gaba da karuwa a ciki da wajen birnin Alfashar, wanda shine birnin da ya rage ƙarƙashin ikon dakarun gwamnatin Sudan, kamar yadda mazauna yankin suka shaidawa BBC. Dakarun rundunar karta kwana ta RSF na ci gaba da mamaye sassan birnin, abin da ya sa ƙungiyoyin bayar da agaji da ƙasashen yamma ke gargaɗin cewa ana fuskantar wahala wajen shigar da kayayyakin jin ƙai. Ga fassarar rahoton wakilin BBC na gabashin Afirka, Kalkidan Yibeltal.
Ƙungiyoyin bayar da agaji da mazauna Alfashar sun ce ana fuskantar mamayar dakarun sojan RSF waɗanda suka mamaye dukkan hanyoyin shiga da fita na birnin. Rahotanni na cewa an jiyo ƙarar harbe-harbe a daren Talata da Laraba a yankin, wanda ke cinkushe da ɗaruruwan 'yan gudun hijira da suka tsere daga ƙauyuka da garuruwan da ke ƙarƙashin yankin Darfur da a yanzu haka ake ƙarƙashin ikon dakarun na RSF. An dai jima ana zargin 'yan tawayen Larabawa da rundunar sojojin kai ɗaukin gaggawa na RSF ɗin da alhaki na aikata munanan laifuka da suka haɗa da kisan fararen hula da kuma aikata lalata. Ko da yake sau da dama sun sha musanta waɗannan zarge-zarge, hukumomin bayar da agaji na ta gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci ƙalubalen shigar da kayan agajin jinƙai a yankin sakamakon barkewar sabon rikici da ke ci gaba da bazuwa.
To a gaida Zubairu Ahmad da fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal. To yanzu kuma sai mu je Najeriya, inda a ranar 15 ga wannan watan na Mayu ne, wato nan da makonni 2 daidai kenan, za a soma jigilar maniyyata aikin hajjin bana daga Najeriya. Hukumar aikin hajji ta ƙasar wadda ta sanar da hakan ta ce maniyyata 51,477 ne suka kammala biyan kuɗaɗensu ta hannunta zuwa ranar da aka rufe rijistar maniyyatan. Jihar Kebbi na ɗaya daga cikin jihohin da maniyyatansu za su fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki a ranar, tare da na babban birnin tarayya da kuma wasu jihohi. Akan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tambayi shugaban hukumar alhazan jihar ta Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu Musa Yaro, akan ko sun shirya wa tashin maniyyatansa a wannan rana?
Ina baka tabbaci, idan yanzu nan magana gada ake yi aka ce mu hito da alhazanmu, in dai akwai awa 7 masu kyau, in Allah ya da alhazanmu za su hito. Saboda dalili shine jirgin mu na farko alhazai ne wanda an makusanta ga birnin jiha. Muna kuma mun yi tsari na flight mu daga jirgi na farko har jirgi na ƙarshe, mun yadda jadawalin mu, kuma kowa ya san jirgin da yake ciki insha Allah akai.
Mun shirya bi iznillahi ta'ala. Menene shiri? Biza, tanadin masaukai na alhazai, guzurin alhazai, a ba su uniform nasu, mun ba su uniform ɗinsu, mun ba su jikunoninsu. Muna da guzuri aƙalla insha Allah ba mu rasa guzuri na jirgi huɗu wanda yake yana ƙasa, kuma muna da bizar da ka iya ɗauka wa'innan alhazai. Abin da ke ba mu matsala inda aka hito baya shine harka filin jirgi. Shi ma mai girma gwamnan mu ya ba da dama kuma an gina wannan wato rumbun aje mai wanda jirage ka sha, kuma an ƙare shi. Shi ma kai ne yana cikin abubuwan da an nasarori waɗanda muka ƙara samu.
Kamar ina maganar biza, wato izinin shiga ƙasar Saudiya, wanda ga alama an ce na da ƙalubale. Me ya faru haka har ku kuka samu wannan takardar ta biza gaban wasu jihohi?
Ya danganta da kowa yadda yake yin tsarin shi. Akwai tsare-tsare wanda ita hukumar da ke kula da aikin hajji da umara ta ƙasar Saudi Arabia, wani jadawali da suke hisuwa wanda duk duniya suna hitar mashi. So Allah ya sa muna da sirrin yadda suke yin wannan abin. Don haka kamin nan hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta ba mu dama a fara wannan abin, mun san za a zo nan. Don haka mu kamin a zo mun fara. Ko da aka ce mun yi, mun rige mun yi nisa cikin wannan abin.
Kwanakin baya, bayan da aka rufe an sake buɗewa, an ƙara kuɗin kujera. Wasu jihohi sun ce sun ma samu ƙarin mahajjata, wasu kuma watakila ba a samu ba. A yaya ne yake a Kebbi?
Ina iya tuna mun yi magana da kai, kuma kai kanka in kana iya tuna na gaya ma cewa idan dai an ba mu dama, ƙarin da za mu samu na alhazai suna da yawa. To bayan an buɗe an ba da dama ga mahajjata, duk mai iya biya ya biya naira 8,250,000. Na tabbatar da muna da kwatankwacin alhazan da ke jirgi ɗaya har da ƙari sun ƙara biyan kuɗi.
Kamar nawa kenan?
Yawan adadin alhazai?
Waɗanda suka ƙara biya.
Wayanda suka ƙara wajen mutum 400 da wajen kusan 70 da wani abu.
Yanzu kenan menene jimillar adadin mahajjata ko kuma maniyyatan aikin hajji daga jihar Kebbi a bana?
Abin da muke da shi, Alhaji, 3,889. Sannan akwai waɗanda alhazan da suka biya ta hannun hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, wato Hajj Savings Scheme, wanda suka biya a bankuna. Su kuma muna da mutum tara. So in ka haɗa ka ga, ina ganin za su baka 3,590, ina ganin da takwas kenan.
Ku ne na nawa kenan?
Mu an na uku in Allah ya yarda a duka Najeriya insha Allah na yawan alhazai.
Bayan wace jiha da wace jiha?
Bayan Kaduna da Sokoto.
Shugaban hukumar jin daɗin alhazan jihar Kebbi a Najeriya kenan, Alhaji Faruku Aliyu Musa Yaro. To har yanzu dai muna Najeriya ne, amma wannan karin kan batun da ya shafi masu buƙata ta musamman. Inda ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasar ta ce dole ne, wato dole kanwar naki za ta tilasta mata bin wasu matakai da suka dace, waɗanda suka hada da nufa kotu da kuma zanga-zangar lumana kan gwamnatin tarayyar ƙasar. Hakan dai na zuwa ne sakamakon karewar wa'adin da ta ɗeba wa gwamnatin ƙasar na ƙarshen watan jiya. Na Amurka na musamman a Sudan ya ce akwai buƙatar ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar su shiga tattaunawar zaman lafiyar da ke gudana a Saudiya. A Najeriya, bayan cikar wani wa'adi da ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasar ta ba wa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, a yanzu ta lashe takobin ɗaukar mataki.
Mun ba mu shugaban ƙasa wa'adi na wata 3 akan duk wasu nade-naden da za a yi ko ɗaukan ma'aikata ya zama an ba da kashi 5% zuwa ga masu buƙata na musamman, amma ba mu je komi daga gare shi ba.
Har wa yau a Najeriya, yayin da nan gaba a wannan watan ne za a soma jigilar maniyata aikin hajjin bana daga Najeriya zuwa Saudiya, kowane shiri wasu daga cikin jihohin ƙasar suka yi?
Idan yanzu nan magana gada ake yi aka ce mu hito da alhazanmu, in dai akwai awa 7 masu kyau, in Allah ya yarda alhazanmu za su hito. Mun shirya bi iznillahi ta'ala.
To za ku ji dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Magajin garin New York Eric Adams ya zargi 'yan fim na ƙasashen waje da cusawa matasa tsatsauran ra'ayi a Amurka bayan da tashe-tashen hankula suka ɓarke kan zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa a harabar jami'o'in jihar biyu. Ya ce 'yan sanda a birnin New York sun gudanar da wani gagarumin aiki na kawar da masu zanga-zangar da suka mamaye wani ɓangare na jami'ar Columbia. Suna zargin 'yan ƙasashen waje da rura wutar kyamar Yahudawa. Tashe-tashen hankula a cikin dare a harabar jami'ar California, inda masu zanga-zangar goyon bayan Isra'ila suka kai hari kan masu zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa.
Zanga-zangar neman tsagaita wuta a Gaza dai na ci gaba da bazuwa a Amurka, inda yanzu haka ake gudanar da ita a jami'o'i sama da 30. Isra'ila ta sake buɗe mashigar Erez zuwa arewacin Gaza domin ba da damar shigar da ƙarin kayayyakin agaji cikin yankunan da ke fuskantar barazanar yunwa. Hukumomin agaji na ƙasa da ƙasa sun daɗe suna kiran a ɗauki matakin. Kuma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken, wanda ke ziyara a Isra'ilar, ya kira ga gwamnatin Netanyahu da ta ba da damar shigar da ƙarin kayayyakin agaji.
Given the immense need in Gaza, it needs to be accelerated, it needs to be sustained.
Ya ce la'akari da tsananin buƙatar da ake da ita a Gaza, dole ne a ƙara yawan kayayyakin jin ƙan da ake shigarwa a kuma ɗore a haka. A wani labarin kuma, ƙasar Jordan ta ce wasu 'yan kama wuri zaunar Isra'ila sun kai wa motocinta biyu hari a kan hanyar su ta zuwa Gaza, amma dai sun ci gaba da tafiya har zuwa can. Wakilin Amurka na musamman a Sudan ya ce akwai buƙatar ɓangarorin da ke rikici da juna a Sudan shiga cikin tattaunawar zaman lafiyar da ake shirin yi a ƙasar Saudiyya. Tom Perriello ya ce wasu ƙasashen yankin sun yi ta angiza yaƙin, inda ya buƙace su da su yi amfani da tasirinsu wajen ganin sojojin Sudan da dakarun RSF sun sasanta. Da yake jawabi ga kwamitin hulɗa da ƙasashen waje na Amurka, Mr. Perriello ya sake yin kira ga RSF da kada ta kai hari kan Alfashir.
There's a lot of benefit to everybody from having a stable
Ya ce akwai gagarumar riba ga kowa da kowa a kasancewar Sudan a matsayin ƙasa mai zaman lafiya bisa turbar dimokuraɗiyya da kuma damawa da kowa da kowa, la'akari da cewa yawancin 'yan ƙasar masu ƙarancin shekaru ne. A ranar Larabar da ta gabata ne dai aka sami rahotannin tashin hankali a gefen Alfashir. To muna kawo muku labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun yi Allah wadai da ɗaure wata mai rajin kare haƙƙin mata da wata kotun yaƙi da ta'addanci ta yi a ƙasar Saudiyya. An bayyana cewa an yankewa Manahil Al-Otaibi hukuncin ɗaurin shekaru 11 a gidan yari a watan Janairu, a wani zaman sirri da kotun ta yi akan zargin da ake mata na sanya suturar da bata kamata ba da kuma irin ra'ayoyin da take bayyanawa a intanet. Matar mai suna Al-Otaibi ta ƙi sanya abaya, kuma ta yi kiran a kawo ƙarshen tsarin tilastawa mata amfani da namiji a matsayin jagora ko mai sanya ido. Ƙungiyar Amnesty International ta ce lamarin ya fallasa abin da ta kira halin matsin da mata ke ciki a Saudiya a baya-bayan nan. Alƙalman gwamnatin Japan sun nuna cewa ƙasar na da gidaje kusan miliyan 4 da aka yi watsi da su yayin da raguwar yawan jama'a ke rage buƙatar gidajen. Gidaje da dama dai na nan babu kowa a cikinsu tun bayan mutuwar tsofaffin da ke zaune a ciki. Akwai ma gidaje da dama da yanzu haka suka lalace, ciki kuwa har da na magada, saboda rashin buƙatar su. Yanzu haka gidajen Alƙalman gwamnatin Japan sun nuna cewa ƙasar na da gidaje kusan miliyan 4 da aka yi watsi da su yayin da raguwar yawan jama'a ke rage buƙatar gidajen. Gidaje da dama dai na nan babu kowa a cikinsu tun bayan mutuwar tsofaffin da ke zaune a ciki. Akwai ma gidaje da dama da yanzu haka suka lalace, ciki kuwa har da na magada, saboda rashin buƙatar su. Yanzu haka gidajen da babu kowa a cikinsu a Japan yawansu ya kai miliyan 9. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni, inda za mu fara da Sudan. Rikici na ci gaba da karuwa a ciki da wajen birnin Alfashar, wanda shine birnin da ya rage ƙarƙashin ikon dakarun gwamnatin Sudan, kamar yadda mazauna yankin suka shaidawa BBC. Dakarun rundunar karta kwana ta RSF na ci gaba da mamaye sassan birnin, abin da ya sa ƙungiyoyin bayar da agaji da ƙasashen yamma ke gargaɗin cewa ana fuskantar wahala wajen shigar da kayayyakin jin ƙai. Ga fassarar rahoton wakilin BBC na gabashin Afirka, Kalkidan Yibeltal.
Ƙungiyoyin bayar da agaji da mazauna Alfashar sun ce ana fuskantar mamayar dakarun sojin RSF waɗanda suka mamaye dukkan hanyoyin shiga da fita na birnin. Rahotanni na cewa an jiyo ƙarar harbe-harbe a daren Talata da Laraba a yankin, wanda ke cinkushe da ɗaruruwan 'yan gudun hijira da suka tsere daga ƙauyuka da garuruwan da ke ƙarƙashin yankin Darfur da a yanzu haka ake ƙarƙashin ikon dakarun na RSF. An dai jima ana zargin 'yan tawayen Larabawa da rundunar sojojin kai ɗaukin gaggawa na RSF ɗin da alhakin aikata munanan laifuka da suka hada da kisan fararen hula da kuma aikata lalata. Ko da yake sau da dama sun sha musanta waɗannan zarge-zarge, hukumomin bayar da agaji na ta gargaɗin cewa akwai yiwuwar a fuskanci ƙalubalen shigar da kayan agajin jinƙai a yankin sakamakon barkewar sabon rikici da ke ci gaba da bazuwa.
To a gaida Zubairu Ahmad da fassarar rahoton Kalkidan Yibeltal. To yanzu kuma sai mu je Najeriya, inda a ranar 15 ga wannan watan na Mayu ne, wato nan da makonni 2 daidai kenan, za a soma jigilar maniyyata aikin hajjin bana daga Najeriya. Hukumar aikin hajji ta ƙasar wadda ta sanar da hakan ta ce maniyyata 51,477 ne suka kammala biyan kuɗaɗensu ta hannunta zuwa ranar da aka rufe rijistar maniyyatan. Jihar Kebbi na ɗaya daga cikin jihohin da maniyyatansu za su fara tashi zuwa ƙasa mai tsarki a ranar, tare da na babban birnin tarayya da kuma wasu jihohi. Akan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya tambayi shugaban hukumar alhazan jihar ta Kebbi, Alhaji Faruku Aliyu Musa Yaro, akan ko sun shirya wa tashin maniyyatansa a wannan rana?
Ina baka tabbaci, idan yanzu nan magana gada ake yi aka ce mu hito da alhazanmu, in dai akwai awa 7 masu kyau, in Allah ya da alhazanmu za su hito. Saboda dalili shine jirgin mu na farko alhazai ne wanda an makusanta ga birnin jiha. Muna kuma mun yi tsari na flight mu daga jirgi na farko har jirgi na ƙarshe, mun hidda jadawalin mu, kuma kowa ya san jirgin da yake ciki insha Allah akai. Mun shirya bi iznillahi ta'ala. Menene shiri? Biza, tanadin masaukai na alhazai, guzurin alhazai, a ba su uniform nasu, mun ba su uniform ɗinsu, mun ba su jikunoninsu. Muna da guzuri aƙalla insha Allah ba mu rasa guzuri na jirgi huɗu wanda yake yana ƙasa, kuma muna da bizar da ka iya ɗauka wa'annan alhazai. Abin da ke ba mu matsala inda aka hito baya shine harka filin jirgi. Shi ma mai girma gwamnan mu ya ba da dama kuma an gina wannan wato rumbun aji mai wanda jirage ka sha, kuma an ƙare shi. Shi ma kai ne yana cikin abubuwan da an nasarori waɗanda muka ƙara samu.
Kamar ina maganar biza, wato izinin shiga ƙasar Saudiya, wanda ga alama an ce na da ƙalubale. Me ya faru haka har ku kuka samu wannan takardar ta biza gaban wasu jihohi?
Ya danganta da kowa yadda yake yin tsarin shi. Akwai tsare-tsare wanda ita hukumar da ke kula da aikin hajji da umara ta ƙasar Saudi Arabia, wani jadawali da suke hisuwa wanda duk duniya suna hitar mashi. So Allah ya sa muna da sirrin yadda suke yin wannan abin. Don haka kamin nan hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa ta ba mu dama a fara wannan abin, mun san za a zo nan. Don haka mu kamin a zo mun fara. Ko da aka ce mun yi, mun rige mun yi nisa cikin wannan abin.
Kwanakin baya, bayan da aka rufe an sake buɗewa, an ƙara kuɗin kujera. Wasu jihohi sun ce sun ma samu ƙarin mahajjata, wasu kuma watakila ba a samu ba. A yaya ne yake a Kebbi?
Ina iya tuna mun yi magana da kai, kuma kai kanka in kana iya tuna na gaya ma cewa idan dai an ba mu dama, ƙarin da za mu samu na alhazai suna da yawa. To bayan an buɗe an ba da dama ga mahajjata, duk mai iya biya ya biya naira 8,250,000. Na tabbatar da muna da kwatankwacin alhazan da ke jirgi ɗaya har da ƙari sun ƙara biyan kuɗi.
Kamar nawa kenan?
Yawan adadin alhazai?
Waɗanda suka ƙara biya.
Wayanda suka ƙara wajen mutum 400 da wajen kusan 70 da wani abu.
Yanzu kenan menene jimillar adadin mahajjata ko kuma maniyyatan aikin hajji daga jihar Kebbi a bana?
Abinda muke da shi Alhaji 3,889. Sannan akwai waɗanda alhazan da suka biya ta hannun hukumar jin daɗin alhazai ta ƙasa, wato Hajj Savings Scheme, wanda suka biya a bankuna. Su kuma muna da mutum tara. So in ka haɗa kaga ina ganin za su baka 3,590, ina ganin da takwas kenan.
Ku ne na nawa kenan?
Mu an na uku in Allah ya yarda a duka Najeriya insha Allah na yawan alhazai.
Bayan wace jiha da wace jiha?
Bayan Kaduna da Sokoto.
Shugaban hukumar jin daɗin alhazan jihar Kebbi a Najeriya kenan, Alhaji Faruku Aliyu Musa Yaro. To har yanzu dai muna Najeriya ne, amma wannan karin kan batun da ya shafi masu buƙata ta musamman. Inda ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasar ta ce dole ne, wato dole kanwar naki za ta tilasta mata bin wasu matakai da suka dace, waɗanda suka hada da nufa kotu da kuma zanga-zangar lumana kan gwamnatin tarayyar ƙasar. Hakan dai na zuwa ne sakamakon karewar